Da na dawo gida, babana baya nan wata 4 ina gida. To da babana yake dawowa sai ya ce min a maida na ce ni kuma ba ni koma, in dai na koma sai dai a ya gawa biyu, ko in kashe shi ko ya kashe ni. Sai babana ya ce haka nan ba ta shi kuma in ya ƙara ido biyu da ni, in ya aka maida ni na dawo sai ya yanke ni. Ita kuma mama ta ce in aka maida ni na dawo, duk ko ina ɗan saka yake a sa shi ya yi rahaɗi na, inda ya gani su kama ni su min walaƙanci. Ni kuma shi ne sanadiyar gudowa na daga gida. Hawwa'u Salisu.
Shekarun ki nawa?
16 cikin ta 17.
16 cikin ta 17. Ga ki kin zo a ofishin kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, me ya faru da ke ya?
A farko mun aure da wani, ina so ne yana so na. To daga baya sai na ga halayyar shi ba ta yi mun wadda ba ta da kyau, ni kuma na ce ba ni so ne.
Mi waɗanne halaye ne kin gani waɗanda ba ki so?
Yana shan taba kuma sannan buguna yake yi.
Kafin ku yi auren baki san yana shan taba ba?
Ban san yana shan taba ba. Sai da muka yi aure.
Ita ɗaya taba Sigari ita ɗaya ka sha?
Yana shan sigarar loki.
Da me?
Loki.
Lohi ya ka sha ko kuma dai har da ita sigari ɗin?
Da sigari ɗin da loki.
Kuma yana bugun ki?
Eh.
To wani irin bugu ya kamar shin laihi ki kamar ya buge ki ko kuma dai haka kawai ba li ba la ya ka ɗauka ki rinka bugun ki?
In ya zo ya yo shani na zo ya watan wanda bata kamata ba, nan mayan mai sai ya kama buguna.
Bayan kin yana bugun ki ɗin kin dawo gida, sai me ya faru?
Da na dawo gida, babana baya nan wata 4 ina gida. To da babana yake dawowa sai ya ce min a maida na ce ni kuma ba ni koma, in dai na koma sai dai a ya gawa biyu, ko in kashe shi ko ya kashe ni. Sai babana ya ce haka nan ba ta shi kuma in ya ƙara ido biyu da ni, in ya aka maida ni na dawo sai ya yanke ni. Ita kuma mama ta ce in aka maida ni na dawo, duk ko ina ɗan saka yake a sa shi ya yi rahaɗi na, inda ya gani su kama ni su min walaƙanci. Ni kuma shi ne sanadiyar gudowa na daga gida.
A ke ina asalin ina ce?
Asali na Birnin Wake.
Birnin Wake a ina ne a Birnin Wake?
Yana nan ƙauyen Muhara.
Ƙauyen Mafara.
Eh.
Garin ku 'yan sa kai akwai da yawa ne ko kuya?
Garinmu ba 'yan sa kai, haka na garuruwa in sun ga fitowa na. Ta ce su kama ni su yi min abin da sun ga dama. Sannan suka ce kora sun kashe min aure, ba ni ba su, ba wanda zan kuma kawowa su ɗaura min aure da shi ya.
To da kin ka tsero kin ka shigo duniya, me kike so ki yi?
Ni ban zo domin wani abu ba haka na harkar banza, ban zo domin haka nan ba. Na zo ne domin in je gurin kawuna. Can kawuna shi zai kira su in sun ce mai, tunda sun ce sun ban ma kawuna wancan na Abuja ne, sun yafe mai ni ya sai je ya ɗauka. Na gudo ne zuwa domin inda yake. Shine na tsaya na Gusau, wani mutum ya gani ina tambayan shi. Da ya zan na san wannan gari Zayyano, amma ban san gidan da yake ba. Shine sai na zo na tambaye shi, na je na tambaye wani mutum, ya ce ya bani masauki da safe. Ya ce zai ban masauki, muka je na bincike ba a gane shi ba. Da safe ya kuma zuwa wurin bincike ba a gane shi ba, sai ya kai ni hukumar right. Daga hukumar right an haka ne gurin 'yan sanda. Daga gurin 'yan sanda ina cikin ofis ɗin 'yan sanda tsare har kwana 8.
A asali ko da aka kawo ki shi ofishin human right, kin ba da labarin da ba gaskiya ba ne, wanda shi ya sa hamma kin ka daɗe hannun 'yan sanda. Me yasa kin ka faɗi ma human right ainihin baki faɗi musu gaskiya ba?
Saboda babana ya ce in yi ido biyu da ni sai ya yanke ni. Kuma mamana ta sa 'yan sakar in suka gani su min walaƙanci. Sannan sun ce ba ni ba su in suka kashe min aure.
To yanzu wannan labari da kin ka faɗi mana shi a gaskiya abin da ka faru kenan na?
Shi a gaskiya abin da ke faru.
To abin da kin ka faɗi na farko kenan ba gaskiya ba ne, kuskure ne kin kai?
Eh, ba gaskiya ba ne wannan na faɗa.
Amma shi wannan kina da tabbacin gaskiya ne abin da ka haura kenan, domin yanzu za mu kira iyayenki kuma za mu zauna da su akan wannan matsala. Gaskiya abin da kenan a tsakaninki da iyayenki annan?
Haka ne a gaskiya.
Sunana Kwamar Salisu Umar, Coordinator, Human Rights Defender and Advocacy Center, Zamfara State Chapter.
Ga wannan yarinya, ranar farko ta zo da labari na daban. To bayan kun riƙa ta, kun yi bincike, kuma kun gano ashe akwai mata babban matsala wadda ta sa ta baro da ta da gida, wadda ta faɗi mana. A halin yanzu ya kun ka kalli lamarin, kuma wani mataki kun ka ɗauka a halin yanzu domin ganin cewa kun ceci wannan yarinya mai ƙananan shekaru?
Dama al'ada ce ta ɗan adam, duk ɗan adam ya ɓoye wani abu wanda an na gaskiya, shi zai sha wahala. Dama saboda aikinmu ya huskanci al'umma, tun da ta zo wurin ga mun kalle ta kallo na hankali, wanda yake mun riga mun saba da mu'amala da mutane kala daban-daban. Kuma cikinmu akwai masu ilmi na karatu wanda ya shahi crime management, criminal investigation kenan, binciken mutanen da abba masu gaskiya ba. Tunda na kalle ta, na fahimci bata faɗa mana gaskiya ba, kuma tsoron yarinya ya kama ni, wanda yake duk bakin da mun kai mata, muna da ɓangare na mata wanda Maryam ka jagoranta, Maryam Muhammad da Maryam Halilu da kuma ainihin Aisha da kuma Hajiya Aisha da sauran matan, su 16 ne. Idan mun ka samu baki na mata irin wa'yanga, tun daga nan ofis muna ba su a rubuce. Bayan mun je police station mun report, mukan ba su a rubuce cewa su aje su a gidajensu, kuma mu ba su hakkin abin da za su ci gaba da kula da su hasa da mun gano wani abin da muke so mu gano. Amma da ganin wannan yarinya sai mun ka ji tsoro. An kamo yarinya ga an kamo na a matsayin ta gudo daga Abuja ta zo Zamfara neman wani. Idan mun ka ba su matanmu ajiyar ta, tana iya gudu. To mutumin da an ka zo an ka baka a matsayin ya gudo, mu kuma ya gudu hannunmu, kaga babu daɗi. Ko dai ba a ce muna komai ba daɗi, ko a zo neman mutum hannunka babu shi, babu daɗi. Shi yasa mun ka yanke shawara, ganin ba mu da aminci da ita, ga alama ba ta faɗa mana gaskiya ba, kuma ga alama ba ta zo da gaskiya ba, sai muka ba da ita a Hayin Ɗan Wasu Outpost Police Station cewa safe keeping, su aje muna ita, su ma su bincika, mu ma mu bincika. 'Yan sanda sun ka aje ta kwana guda. Sahiya ta waye, an kai ni ba su gane komi ba, sun ka sake dawo muna da ita. Bisa ga haka sai muka ga outpost ƙaramin wuri ne, suna ƙarƙashin Central Police Station. Sai mun ka sake transfer ɗin case ɗin nata zuwa ofishin director, OC surveillance. Muka ba su yarinyar nan cewa su aje ta wurin kuma su bincika. Sun aje yarinyar nan akallan kwana 7, ba cell an kasa ta ba, ba wani tsaro ne an kai mata ba cewa an tsare ta, an kai mata tsaro na talala. Tana police station, amma tana yawo cikin police station tare da kulawar 'yan sanda don ka ta tsere. Bayan kwana 7 ɗinan ko zuwa kwana 6, sun kaga cewa abun ya ɓaci. Su ma sun ta communicating da wani ɗan uwanta da yake a Mafara, amma an kasa gane komi, kuma ya ƙi sanar da uwayenta. Suka kira mu suka ce ga matsalar gasu da yarinyar mata fara yi masu kuka. Muka ce su sake dawo muna da abinmu. Sun dawo da ita yanzu, ta faɗa muna gaskiya. Ashe ita mata aure ce, aure an kai mata, ba ta son mijin, ta gudu ta zo gidan uban, uban ya ce zai kashe ta, gaira ta ba da labari, amma ba mu da tabbacin hakan. So bisa ga haka yanzu nan ga yaro na nan Janaidu, mun rubuta takarda zuwa ga hakiminsu bisa ga ladabi da girma ita masarauta cewa muna so ga yariyar nan ya ajiye muna ita zuwa gobe, ya tattaro muna babanta da ainihin mijinta su taho ofis don mu zauna mu ji menene ya faru. Kuma kada ya sakaci da yarinyar nan saboda insecurity, ya bata kulawa ta musamman, a tsare ta. In dai mahaifinta ya yi kirarin kisa gare ta, babu wani dalilin zai sa a kai ta gidan mahaifinta sai an zo mun zauna. Na biyu, shi mijin nata shi ma ya zo mu zauna mu ga me ya faru cikin wannan. Insha Allah idan muka yi bincike muka gano abin da ya faru, za mu shiga tsakiya, wanda dama aikin mu ne mu zama intermediate tsakanin mutum biyu ko uku, mu zama tsakiya ba ɓangaranci. Za mu tabbatar da adalci in Allah yarda. Kuma kamar yadda yake a tsarin dokoki na ƙasa ko kuma ainihin tsari na shari'ar musulunci na jihar Zamfara, insha Allah muna yi ma masu kallo albishir da masu sauraro, Wannan matsala ta kawo ƙarshe da izinin Allah, kuma ba za mu taɓa sakaci da duk mutumin da ya gudu ya zo wurinmu. Hakkin shi da alhakinmu, hakkin shi da alhakin shi yana kanmu. Ko mun sani Allah ya kallafa muna wannan aiki don ya san za mu iya, saboda shi kanshi Allah subhanahu wataala ya ce la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah ba zai kallafa ma rayuwa ko ɗan adam abin da ya san ba zai iya yi bai aza mashi. Muna godiya ga subhanahu wataala bisa ga azamu ga wannan layi da ba mu ƙarfin gwiwa da jajircewa da rashin kasala da kuma son daidaito mu tsaya ga daidai. Muna gode masa don hikima ta ce ba hikimar mu ce, kuma yin Allah ne ba mu ba ne. Muna ba da gudunmawa da ilimin da Allah ya hore muna da ƙarfinmu da ikonmu. Kowane mutum yana taimako da abin da Allah ya hore mashi, kuma son yin taimakon wata hikima ce ta Allah ya baka damar mayin. Wani akwai dukiya, akwai ilimi, akwai iko, amma Allah bai bashi iko ba. Alhamdulillah.
A ciyaman, mutane da dama sukan so su zo wannan ofis domin kawo kokensu ko su kira waya daga nisa. Ina ofishin ku yake na dindindin tare da kuma lambar waya idan an tashi tuntuɓa ku?
Muna a Kambar Plaza, yar dole, hanyar Sokoto, kusa ga gidan gwamnatin jihar Zamfara. Kuma muna kallon masu da babura a cikin garin Gusau, wata wuri da ake ce ma tsohon yar dole. A inda muke zane muna saman bene, wani bene da ake ce ma Kambar Plaza, a gaban wata kasuwa ta garin Gusau wadda ake ce ma Jari Bola, daidai da asibitin Farida a cikin garin Gusau. Kuma namba mu 08132494755, insha Allah.
Zamani abokin tafiya, ina al'ummar jihar Zamfara da sauran masu yada zango ga harka ta kasuwanci ko saye da sayarwa da mu'amala, ga masu tafiya daidai da zamani da abin da zamani ke yi wa ado daidai da tsari. Abubakar Kadawo Communication ake magana, wajen da suka shahara ga harkar POS, a baha kuɗi ko a cire ma a kalahe, har ma da transfer. A Abubakar Kadawo Communication ana rajistar layi kama daga MTN, Glo, Airtel da PUK, da ma layin da aka rufe a dawo maka da shi a kalahe ka yi hulɗa nan take. Haurayo kuma a Abubakar Kadawo Communication ana welcome back na MTN, Airtel, Glo, Etisalat tare da yi maka katin shaidar zama ɗan ƙasa, wato National ID card. Maza ku hanzarta tuntuɓar Abubakar Kadawo Communication domin biyan buƙatar ka a kalahe. Babu share zuwa ko kwashe awoyi kana dakon jira ta fannin rijistar layi, yi maka welcome back ko harkar POS. Je ka gare su a kalahe, za ka samu waraka da biyan buƙata nan take. Adireshin su na nan bakin asibitin Farida, hanyar shiga Jari Bola, ko kuma a tuntuɓi lambobin waya 07066507507 ko 07067526646. Abubakar Kadawo Communication, naku ne kuma gwaninku abun yin hulɗa.
Sauƙi ya taho, ku zo al'umma.